Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, don haka ya dace kowa ya kalli wannan bidiyon domin zai magance maka matsaltsalin da muke fama da su yanzu a arewa. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum Hamza Salisu. A bidiyon mu na yau zan mana bayani ne akan wani babban application wanda zai baka damar ka haɗa 'yan uwanka da kowa naka da 'ya'yanka da matanka guri ɗaya domin ka ringa tabbatar da duk inda suke, mene yake faruwa da su, shin inda kake so su je sun je, duk wannan application ɗin zai faɗa maka. Yanzu misali idan ka tura ɗanka makaranta, wannan application ɗin zai ringa faɗa maka misali ya je makarantar ko wani gurin ya je, ta yadda idan ya je makarantar wannan application ɗin zai faɗa ma, zai yi ringin ƙidididi wane ya je makaranta. Idan bai je ba ma, in wani gurin ya je, wannan application ɗin zai faɗa ma. Sannan ba iya ɗanka kaɗai zaka iya amfani da shi wannan application ba. Kamar yadda kuka sani, a yanzu ana matsalar kidnapping, abubuwa makamancin wannan. Idan mutum wayarsa tana jikinsa, to ƴan uwanka za su iya tabbatar da inda kake, domin wannan application ɗin zai ringa faɗa wa ƴan uwanka komai a kanka, a inda wayarka take, a ina kake tafiya, a mota kake tafiya, wani irin gudu kake yi a wannan motar taka. Da haka ko shakka bana yi, wannan application ne da zai burge mutane sosai, kuma mutane ya kamata su ɗauko su domin ku haɗa wa kanku, domin ina ganin wannan application ɗin zai kula da tsaro ga mutane sosai. Idan kuma dan uwa kana kallon bidiyon mu a YouTube ne, kai tsaye kana danna kan sunan wannan bidiyon, za ka gana an ce maka wannan shine link ɗin. Kana danna shi kamar haka, zai kawo ka wani shafi wanda ake bayani akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Kamar yadda kuke kallo, akan wannan application ɗin ake bayani akan shi a wannan website ɗin. Da ka gama karantawa, za ka zo nan kamar yadda kuke kallo inda aka danna danna nan, aka rubuta danna nan, kana dannawa zai fara maka installing ɗin wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan ɗan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan kai sharing a WhatsApp da sauran gurare domin 'yan uwa su ga wannan bidiyon, domin na tabbata da zai amfanar da su. Ok yan uwa, bayan kun gama ɗauko wannan application ɗin, zan mana bayanin shi yanzu dalla dalla domin yadda kowa zai gane shi. Da farko, kamar yadda kuke kallo, wannan shine application ɗin kamar haka. Bayan ka ɗauko shi, zai zo ma akan wayarka kamar haka, sai ka zo ka shige shi kai tsaye. Bayan ka shige shi, zai kawo maka wannan labarin, zaka na iya karantawa, zaka yi haka, zaka yi haka, zaka ga nan an rubuta done, kawai sai ka zo ka danna shi. To yanzu za mu fara bayanin wannan application ɗin dalla dalla. Kamar yadda kuke kallo a nan, ya ba da tsarika da yawa. Zaka iya login da email ɗinka, ko kuma misali da Facebook ɗinka, ko kuma da email ɗin ɗanka, ko kuma wani na kusa da kai da kake so ka yi login da shi. Kai tsaye yanzu misali ni na ce zan yi login da Google account ɗina. Bayan ka danna, zai ɗan yi searching, zai kawo maka email ɗin da yawa wanda suke kan wayarka. Kai tsaye na ce wannan shine na wayata, kai tsaye sai na zaɓe shi. To bayan ka zaɓe shi, zai kawo maka wani abu mai matuƙar muhimmanci. Yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan shine sunana kamar yadda kuke kallo wanda ke kan email ɗin nan. Zan iya zuwa na canza foto kamar yadda kuke kallo, zan iya canza foto. Amma ni na bar shi haka, na bar shi nan a A ɗin nan, nan ka zai sai na zo na rubuta number ta kamar haka. Kai tsaye bayan ka gama sa number ka, kawai sai ka zo ka sa nan continue kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka na kamar buɗe wannan account ɗin. Kai tsaye sai na zo na ba wannan application ɗin duk wata dama da yake buƙata. Sai na zo na bashi nan, sai na zo na fito haka, sai na zo na ƙara cewa nan continue kamar yadda kuke kallo. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka yana creating ɗin misali account ɗina. To yanzu haka ka gama creating ɗin account. Sai abu ɗaya da kake buƙata, abin da kake buƙata shine yanzu misali a ce kun taɓa buɗe wannan application ɗin, ko kuma family ɗin ku suna da wannan application ɗin, kai tsaye zaka zo ka sa wannan code ɗin family ɗin naku. To idan kuma baka da shi, kai tsaye zaka zo misali ka ce nan create circle, ma'ana ka yi creating ɗin wani circle wanda zaka sa 'yan uwanka da abokananka da kowa da kowa wanda zaka na gana inda suke. Kai tsaye zaka zo misali kamar da kuke kallo, zaka zo ka danna nan create. Bayan ka danna nan create, zaka zo ka sa mai suna a nan. Misali yanzu a nan ni na zo na sa mai Muhabs, kai tsaye sai na sa mai Muhabs, misali wannan sunan group ɗin mu. Kai tsaye kawai sai na zo na ce nan create. Bayan na ce create, yanzu haka zai buɗe min circle wanda zan ringa ganin duk abin da nake so. To application ɗin nan zai ringa nuna maka duk abin da ya kamata ka sani. Gashi nan yana cewa nan gurin notification, nan setting, nan kamar family kaza kaza kamar yadda kuke kallo. To nan zai nuna nama komai. To bayan ya gama nuna ma komai, zai iya kawo ma wannan, to sai ka ce mai alam. To yanzu ka gama da komai. To yanzu ni kun ga ga inda nake ana kamar.
Kamar yadda kuke ka nan. To za ka iya sa misali duk wasu 'yan uwanka da ƙannanka da duk wani naka ka sa shi a cikin wannan application ɗin, ta yadda zai ringa ganin a inda kake, kai ma za ka na ganin a inda yake. Misali ɗanka zai tafi makaranta, za ka iya misali idan yana da waya, za ka iya misali ka ringa dubawa da wannan application ɗin a ina yake ɗan naka. Misali yanzu in ɗan naka ya tafi wani guri wanda baka so ya je, za ka iya sawa a wannan application ɗin ta yadda yana zuwa gurin wannan application ɗin zai fara faɗa maka. Da haka za mu fara bayanin wannan application ɗin dalla-dalla. Yanzu haka bayan ka buɗe wannan application ɗin ka gama saita komai, yanzu ya za ka ƙara wani abokinka ko kuma misali wani ɗan uwanka ko kuma ɗanka? Kai tsaye za ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo, za ka ga an rubuta ma "add member, add member, add member". Kai tsaye za ka zo ka danna shi haka. Da ka danna haka, to yanzu kamar yadda kuka gani a farko mutum zai ga wannan gurin da zai sa code, to kai sai ka tura mai wannan code ɗin sai ya sa. To idan mutum ya bayan ya gama buɗe application ɗin, bayan ya gama komai, ya za a iya je ya nemo inda zai sa wannan code ɗin? Hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye zai zo ya danna nan, bayan danna nan zai zo misali ya ce "join circle" kamar yadda kuke kallo. To yanzu a nan zaka sa duk wani code da kake so da duk abin da kake so domin ka haɗa group ko kuma ka shiga cikin group ɗin yan uwanka domin ku gane inda junanku suke. Ina tabbatar mana da wannan bayanin da nake yi. To gashi yanzu haka na zo da wata sabuwar waya, ita ma na sa mata wannan application ɗin da kuke gani, kuma na gama buɗe mata account. Shine kamar haka. Sai na zo misali yanzu wannan a wannan wayar na ce "add member" kamar yadda kuke kallo, ita kuma wannan na ce "joined" kamar yadda kuke kallo. To yanzu ga wannan code ɗin, sai na zo na rubuta shi a nan, sai na zo na rubuta CD. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka na shiga cikin wannan group ɗin. Kai zai na zo na ce misali "confirm" kamar haka. To bayan na ce confirm, to yanzu kun ga haka ga inda Aɗi ni ga inda nake kamar yadda kuke kallo, shi kuma ga inda Hamza yake. Kai tsaye za ka iya ganin inda kowa yake cikin sauƙi da kwanciyar hankali tunda muna guri ɗaya. Kun ga muna guri ɗaya, shi yasa abin ya kasance guri ɗaya. Amma yanzu za ka iya zuwa misali ni a nan zan iya zuwa misali kamar yadda kuke kallo, yanzu idan wannan waya ta tafi wani guri ko kuma ya tafi wani guri, ka ringa kallon duk inda yake. Kuma za ka iya zooming domin ka na tabbatar da duk abin da yake faruwa da ma ɗan uwan naka. Yanzu misali idan kana amfani da wannan application ɗin akan yayanka, za ka iya sa wani abu mai matuƙar muhimmanci. Misali yanzu nan places, za ka iya zuwa ka sa place ta yadda mutum yana zuwa gurin wayarka za ta faɗa maka, za a ce wane ya je guri. Misali idan baka son ya je filin bal ko kuma baya so ya je gidan kallon ƙwallo, kai tsaye za ka sa gidan ƙwallo da yake kusa da kai. Kai tsaye wannan application ɗin zai faɗa maka wannan wayar tawa tana zuwa wannan wayar za a faɗa mai wannan fa ya tafi guri kaza. Da haka na tabbatar da wannan abin shi ma zai kasance maka mai matuƙar muhimmanci. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, na tabbata da idan ka zo ka duba wannan application ɗin zai burge ka, zai ma komai da komai. Kamar yadda kuke kallo, zai dinga faɗa maka location da real time tracking. Misali a yanzu abin da ake in tafiya yake, wani irin tuƙi yake, komai da komai wannan application ɗin zai faɗa maka. Da haka na tabbata da ko shakka ba na yi zai burge ka wannan application ɗin.